Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. Na kuma gode Allah babu abin da ya faru da ke. Gobe in Allah ya yarda za ki yi asubanci ki taho. Ita kuma Maimuna na san ta za ta neme ni. Don haka zan jira in ji me za ta ce min kuma ki kwantar da hankalinki kin ji, babu abin da zai faru da ke insha Allahu. Ta ce in Allah ya yarda mama. Mama ta ce zan faɗa wa Baba Rabi duk abin da ya faru. Yayanki ma bai jima da sauka nan ba, amma ban faɗa mishi ba, ke ma ina so kada ma ki faɗa mishi kina Kaduna balle ya nemi jin ba'asi. Gobe za mu zauna har shi mu yi maganar, kin san hali. Ita ma Bahijjar tunanin da take yi kenan, don haka ta yi amanna da maganar mama kafin suka yi sallama. Sai zuwa can da dare take sanar da Iman tana Kaduna lokacin da suke yin chatting. Zayyan ya sha zagi da tsinuwa har da na Zayyan ya sha zagi da tsinuwa har da na alatsi ne a wajen Iman ranar lokacin da Bahijja ta bata labarin abin da ya faru a tsakaninsu. Har Hajiya Maimuna kanta bata tsira ba, ta ci dariya kamar me ranar sai wajen ƙarfe 2n dare ta yi bacci. Duk da tsananin barcin da take ji, bata yi gigin komawa ba bayan ta yi sallar asubahi. Ta yi wanka, ta ɗauko riga da siket na wata atamfa Holland ruwan bula wadda aka yi stones work a jikin rigar. Ta ɗauki gyale mai faɗi marar shara-shara kuma ta yafa. Cikin tsananin farin ciki take har ta rasa inda za ta sanya ranta. Ta zauna a gefen gadon da ta gama shiryawa, duk bayan wucewar wasu daƙiƙu sai ta ɗaga hannunta ta kalli madaidaiciyar baƙar agogon fata da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta. Ji take yi kamar ta janyo lokaci ta ganta a gaban mama da yaya. Har ƙarfe 7 ta kusa yi babu wanda ya leƙo ta. Hasali ma bata ji motsin kowa ba a gidan. Jikinta ya fara yin sanyi. Motocin KSTA tun da safe suke tashi. Wasu lokutan ma za ka tarar ƙarfe 7 na safe tuni sun cika sun tashi. Tana cikin wannan hali na taraddadi da tunanin yadda za ta yi ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, da sauri ta tashi tsaye. Anty Zubaida ta shigo ɗakin da sauri, har lokacin kayan barci ne a jikinta. Tana ganin ta a shirye ta dafa kai. Ta ce, "O ni Hajjo, don Allah ki yi haƙuri, ba na manta da tafiya za ki yi yau ba. Na kwanta ina shaƙar barci. Tashi na kenan." Bahijja ta ɗan yi murmushi kawai. Bata ce komai ba ta ja akwatinta ta tafi kamar za ta tashi sama. Jinta take yi kamar wadda take a kan ƙaya. Ji take idan bata bar garin Kano a yanzu yanzu ba, wannan ƙaya da take jin tana kai za ta yi ta tsatsagar ƙaya da take jin tana kai za ta yi ta tsatsagar ta ne har sai ta ƙarar da ita. Tana buƙatar ta ganta a cikin garin Maiduguri ko za ta ji sanyi a cikin ranta. Waɗannan su ne tunaninnukan da take zagaye a cikin ranta da kanta lokacin da ta sake tarar keke napep ta hau tana faɗa mishi inda zai kai ta. Falo ne madaidaici wanda ya ji kayan alacin rayuwa iri-iri. Idan wani ba da gaske ya yi ba ya shiga cikin falon, zai iya cewa teleporting ɗin shi aka yi zuwa shahararren ɗakin sayar da kayan ɗakin nan na birnin Jidda, wato Sharsahar. Ko da yake in a sense rabin kayan daga can suke. Muktar ya tura ƙofar falon ya shiga, kanshi a ƙasa yana ƙoƙarin ɓalle link ɗin hannun rigar shi. Kaftani da ya sanya, wata dakakkiyar shadda dark green tana ta sheƙi da walwali. Bai san da mutane a cikin falon ba sai da ya ji an taɓo bayan gwiwar shi.
Ya ɗaga kyawawan idanun shi masu haske da sheƙi. Lokuta da dama idan ya kalli mutane da su sukan yi zaton barci yake ji ko kuma daga barci ya tashi, saboda yadda zara-zaran baƙaƙen dogayen gashin idanun nashi suke kasancewa a lulluɓe a koda yaushe. Ya saukar da idon shi akan ƙaramar ɗiyar shi Ihsan, yarinya 'yar kimanin shekaru 7 a duniya. Zaune take ta yi zaman dirshan akan tattausan kafet da ke zagaye da tsakiyar falon. Ruwan ƙasa da ratsin ruwan madara. Ta baza kayan wasa tun daga Lego zuwa jirage da motoci da dolls tana wasanninta. Duƙawa yayi a gabanta yana ɗauke ɓallalliyar baby doll da ta yi wancakali da ita ya ce, "Baby na, ya aka yi ne?" Ta ɗaga kai ta kalle shi. Yatsarta manuniya da ta tsakiyar lome a cikin bakinta ta ce, "Daddy, yau ma fita za ka yi?" Ya yi ɗan murmushi. "Eh baby, amma yanzu ba da jimawa ba zan dawo." Ƙafa ta hau bugawa a ƙasa cike da shagwaɓa za ta fara kuka. Ta ce, "Ni dai yau sai ka tafi da ni. Haka jiya ma ka ce mana mu jira ka, ni da Yaya Raihan, amma baka dawo ba." Tattago ta yayi cikin jikin shi yana lallashin ta cike da siga da nuna ƙauna da tattali. Amma Fiyar ta nuna ba ta ma sauraron shi. Suna cikin wannan hali sai ga yayan nata Raihan ya shigo falon shi ma hannu tallafe da ƙwallo. Daga ganin yanayin dattin da ƙafafun da kayan shi suka yi kasan daga wasa yake. Muktar bai samu damar yi wa ɗan nashi Muktar bai samu damar yi wa ɗan nashi mai kimanin shekaru 9 faɗan fita waje ba kamar yadda ya saba, saboda fatali da Raihan da ya yi da ƙwallon. Shi ma ya tafi ya kama hannun daddyn shi, nan da nan suka rikita shi. Hannu ya kai ya shafa saman hancin shi in expression kafin wata dabara ta zo mishi, ya kalle su yana murmushi ya ce, "To na ji, za mu tafi tare da ku, amma ku je wajen Anty Safina ta canza muku kaya tukun." Ai kuwa suka yi tsallen murna. Suka tashi da gudunsu suka bi wata hanya inda za ta sada su da ɓangaren da masu aikin gidan suke. Dariya ya yi a hankali take da kawar da kayan wasan Ihsan daga kan hanya, kada wani ya taka ya mata ɓarna. Ya san ballin a kan shi zai ƙare. A kan center table ya sanya hannu cikin wata ƙaramar bowl da aka saƙa da zaren kaba. Nan suke ajiye makullan motocinsu da bikes. Har ya ɗauki makullin wani bikes ya har ma ya ɗauki wani makullin wani baƙin Yamaha, sai ya mayar ya ɗauko na sabuwar motar shi. Hajiya Na'ima, wadda aka fi sani da Mami, tana kicin suna faman aikin gashin meat pie da samosa ita da Dije mai taya ta aiki. Duk cikin aikin tarar mai gidanta Alhaji Bamanga Tijjani da ke tafe daga birnin Lagos wajen ƙaninta. Wata tattaunawa da suka yi game da wata gamayyar haɗin gwiwa buɗe wani kamfanin siminti. Tana jiyo taƙaddamar da aka sha tsananin uba da 'ya'yan nashi. Tana murmushi abinta. Ya shiga kicin ɗin, meat pie da ya ɗauka ya kai baki yana ci cikin gyaɗa kai. Ya yarda Mami daban ce in dai ta fannin girke-girke ne. Ta kalle shi tana girgiza kai ta ce, "Ka san dai rigima kawai za ka haɗa ni da ita idan yaran nan suka gane dabara ka musu ko?" Ya ce, "Ai shi yasa dama zan bar su tare da ke, saboda ke kaɗai kika san yadda za ki yi taming waɗannan little devils ɗin." Mami ta yi ‘yar dariya ta ce, "Allah ya shirye ka Muktar.
'Ya'ya biyu amma har yanzu ban ga ka fara alamun kintsuwa ba. Ina za ka je ne haka ka ci kwalliya? Ya girgiza kai. Ban sani ba wallahi. Haka kawai nake jin kamar ana mintsina na. Fita kawai nake so in yi. Ta ce, to ka dai daure ka dawo da wuri, tunda ka dawo daga Benin ka ƙi zama waje ɗaya, yaran nan kuma suna buƙatar su ganka a kusa da su, su ma suna buƙatar ka. Ya san gaskiya ta faɗa, ya gyaɗa kai. Insha Allahu Mommy. Gobe za mu je gidan zoo da amusement park da su. Zan dai biya bashin da ake bina. Dariya ta sake saki ta ce, hakan ya yi daidai. Sai ka kama hanya kafin su dawo su hana ka fitar kuma. Ya ƙara ɗaukar wani meat pie ɗin yana ‘yar dariya sakamakon hararar da hakan ya janyo mishi. Firij ya buɗe ya ɗauko gwangwanin Maltina ya yi sanyi sosai ya fita. A farfajiyar gidan motoci ne da bikes kusan kala uku da kekunan Raihan jere ras kamar a wajen siyarwa. Ya yi wa motar da ya ɗauka key ya fita daga cikin unguwar Jambulo. Shekaru 4 kenan da matar shi kuma mahaifiyar yaransa, Hasina, ta rasu wajen haihuwar ƙanin Ihsan. Tun bayan rasuwarta bai ƙara tunanin yin budurwa ba ma balle a kai ga zancen yin aure. Mutuwar tata ta girgiza shi ƙwarai da gaske. Soyayya suka zuba kamar babu gobe. Kai tsaye kuma ta rasu babu wata cuta ko rashin lafiya, shi yasa ya tattara kanshi da yaran shi suka koma hannun babbar yayarsu. Dama shi kansa kusan a hannunta ya tashi. Kafin rasuwar Hasina shi lecturer ne a jami'ar BUK, kuma yana gudanar da visiting lecture a sauran jami'o'i na garuruwa da dama. A can ne ma suka haɗu da ita Hasina ɗin. Wani zuwa da ya yi koyarwa a Udus da ke Sokoto. To tun bayan rasuwarta lecturing ɗin ma ya bari. Sai a cikin kwanakin nan ne ya fara ziyartar jami'o'i, wasu lokutan a matsayin assistant lecturer ko kuma visiting lecturer. A bakin babbar titi ya ɗan dakata lokacin da aka tsayar da su. Yana kalle-kalle da tunanin ina ya nufa. Tunanin fita kawai ya yi ba tare da ya san ina zai je ba shi a karan kanshi. Babu wani destination in his mind, kawai ji yayi yana so ya fita, duk da cewa kuma ya kamata a ce ya zauna da 'ya'yan shi a gida yau, kasancewar ya ɗauki dogon lokaci rabon da su samu zama na musamman da su. Haka nan ya kamo hanya ya fito, ana ba su hannu ya miƙa ya yi gabas. Shiga wani unguwa fita, shiga wannan unguwar fita waccan unguwar, haka Mukhtar shiga wancan layi, haka Mukhtar ya yi ta zagayen birnin Kano. Da lokacin sallar azahar ya yi bai tsaya da motar sai ya tsaya da motar a bakin wani masallaci ya shiga aka yi sallar da shi. Bayan an sallame ma tashi yayi ya ci gaba da yawon shi kusan awannin shi 2 da barin gida. Yana tunanin juyawa ya koma sai ga kiran Mami ya shiga wayar shi. Ya yi murmushi a hankali. Dama ya san za a rina, wayar ya ɗauka daidai lokacin yana zagayewa ta wani roundabout a can Maiduguri Road. Mami ta ce, wai baka gaji da ganin gari ba ne har yanzu? An riga an gama abinci, ga shi rana ta yi, sannan yara tun ɗazu suke zaryar tambayar yaushe za ka dawo. Ihsan har ta yi fushi ta tafi ɗakinta, ta ce ba za ta ci abinci ba sai ka dawo. Ya ce, a gaya musu tuba nake, yanzun nan zan dawo Mami. Ta ce, better. Minti 20 na baka, idan ka wuce kuma babu kwanon abincinka na rana da na dare a gidan nan. Dariya ya yi heartily. Mami mace ce mai tsananin tsauri idan ta kai ga yara. Tarbiyya da cin abinci kada ma a yi maganar ɓata lokaci. Ya ce, haba mamanmu, ya kike so in yi ne idan ban ci abinci ba yau? Kin fa san bana iya cin abincin kowa idan ba naki ba. Bana kuma tunanin zan iya dawowa gida cikin mintuna 20 kacal. Na riga na yi nisa fa. Ta ce, ai sai ka hanzarta sai ka dawo.
Ba tare da jiran abin da zai ce ba ta katse wayar. Muktar ya yi dariya yana girgiza kai, ya san yau za a kwashi drama a cikin gidan nan. Daɗin shi da ya ma dai ya san lokacin da zai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.